My Enemy, kashi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin My Enemy, wato maƙiyina. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da murmushi a fuskokinsu haka suka kammala, kowa ya kama wurin makwancinsa. Ummi ta haura sama, ita kuma baiwar Allah ta wuce ɗakinta. Tana shiga ta nufi toilet, ta watso ruwa a jikinta tare da ɗauro alwala, sannan ta fito ta tsaida sallar isha'i. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, ta wuraren ne muka dakata bayan dogon lokaci. Alhamdulillah, yanzu mun dawo. Tana kwance a kan katifarta kamar yadda ta saba kullum a wannan lokacin, misalin ƙarfe 1:30 na dare. A cikin bacci take jin ana kiran sunanta. A hankali yasa ta buɗe idanuwanta, gaba ɗaya tana ɗarɗar, ga kuma dama a tsorace take tun ranar da ta laɓe a jikin ƙofa ta ji ana faɗin a cikin satin nan za a tura ta can ƙasar waje domin an riga da an yi cinikinta. Da shaƙe ta, dama shaƙe ta za a yi, daga baya kuma ma suka canza shawari ba za su shaƙe ta ba. A ruɗe ta tashi zaune tana waige-waige, ganin babu kowa sai hasken nepa da yake kashewa yana kunnuwa da kansa. ‘Yar amana fashewa ta da kuka ganin babu wata mafita a nan wurin. Wata siririyar murya ta ji ana ta tsintsirewa da dariya, ga hasken ɗakin ya ɗauke gaba ɗaya sai duhun da ya biyo baya. Tana cikin wannan hali ta ji an ɗago ta sama tare da yin hajijiya da ita, sai ɓat ta ɓace gaba ɗaya. Ana ɓacewa da ita sai hasken ɗakin ya bayyana. ‘Yar amana bata tashi tsintar kanta ba sai a bakin ruwa. Wajen tsit, babu motsin kowa sai ƙarar ruwa wanda yake kaiwa da komowa. Yana yawo da kifaye yanda suke tashi sama suna tsunduma cikin ruwa yadda kasan sun ga abinci a waje. Bata iya hango ƙarshen ruwan ba tsabar faɗi da tsayi, ga kuma zurfi, ga wani irin sanyi da yake ratsa ta, ƙasar wajen laushi, babu gudan duwatsu a wurin. Tana ta faman waige-waige amma babu alamar mutum ko wani abu mai rai. Gaba ɗaya a kiɗime take. Tana cikin wannan hali a inda aka ajiye ta wata ƙatuwar jita da red flower a kai ta zo, sannan ta ga an ajiye wata jar doguwar riga da takalmi ba tare da ta ga ma wane ne ya ajiye mata wannan abun ba. Idonta akai haka take ta motsawa gurin a hankali, tana motsa lips ɗinta na kakkarwa, domin ‘yar amana idanuwanta idon ganin jita kowane iri ne sai ta taɓa shi. Tana zuwa wajen ta ga lokaci guda an sanya mata doguwar riga da takalmi, sannan an yi mata gyaran gashi. Abun ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Kallon kanta take sosai, ta ci gaba da kallon gefe da gefenta ko za ta ga wani, amma babu motsin kowa. Hannu na kakkarwa ta kai kan jitar nan tana daddannawa a hankali yana ba da sautin kiɗa kaɗan. A cikin yanayi a hankali ta har ya fara kawo amo, tana daddannawa da ƙarfi, ga wani irin sauti mai daɗin gaske wanda yake tashi. Haske ne ya ƙara bayyana a wajen mai farfatsin wuta kala-kala. Lumshe idanuwanta ta yi hankali tana wasa da yatsuwanta a kan jitar. Ɓangaren baiwar Allah kuwa da ke kwance saman katafaren gadonta, jin sautin kiɗa yana dukan dodon kunnen ta yasa ta yi saurin buɗe idanuwanta domin ta san kalar sautin nan irin na ‘yar amana ce. Da sauri ta sauka daga kan gado ta je jikin window ta buɗe teburin window, labulen window tare da zuge gilas ɗin window. Wani irin haske ta ga yana tashi sama mai kaloli daban-daban, ga kuma yadda sautin yake tashi, amma sai dai babu murya. Murmushi baiwar Allah ta yi, ta san wannan ‘yar amana ce domin iya kiɗanta. Wannan kiɗan ita kaɗai take, babu ma mai magana, ita kaɗanta take kiɗanta. Lumshe idanuwa baiwar Allah ta yi, sannan ta fara bin yanayin kiɗan tana rera waƙa a hankali. Da kaɗan kaɗan har sound ɗinta ya fara tashi da gaske, tana bin sautin tana rera waƙa, ita ma ido a lumshe tana daga ɗaki a tsaye a jikin window. ‘Yar amana ita ma tana ɓangaren ta wanda bata san ma a yanda take ba, haka take ta jiyo muryar baiwar Allah yana dukan dodon kunnenta yadda take bin sautin tana rerawa. A gaggauce ‘yar amana ta buɗe idanuwanta tana kallace-kallace ko za ta ganta, amma sai dai iya haske kawai take gani yana ta farfatsi. Hakan ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa tana daddanna jita tana ba da sauti. Ita ma baiwar Allah tana can tana rera waƙa. Haka kowa yake jiyo ɗan uwansa daga inda yake. Yana kwance akan lallausar gadonsa mai girman gaske yana lumshe idanuwa. Ga kyakkyawar fuska kamar mai yin murmushi. A hankali yake shan baccinsa, kamar a mafarki yake jiyo sauti mai daɗin gaske da kuma murya mai kashe zuciya suna dukan dodon kunnen shi a wannan lokaci. Ganin kamar dai ba a cikin mafarki yake jiyo wannan ba yasa ya fara buɗe idanuwansa a hankali yana lumshe su.
Gwanin ban burgewa. Jin har yanzu bai daina jin sauti da murya da ake rera waƙa ba, yasa ya ƙara miƙewa zaune yana wage-wage. Tashi yayi a hankali yana tako har ya isa bakin ƙofar bedroom ɗinsa, yana shirin buɗewa ya je falo ko plasma ne a kunne. Har ya kai hannuwa zai buɗe, idanuwan sai sauka kan window da ke bai gama saukar da labulen ɗakinsa ba. Wani irin haske yake gani ta waje yana ta tashi mai tarwatsi kala-kala. Cike da mamaki ya je jikin window ya saka hannuwa ya ƙara buɗe labulen window yana kallon wannan haske. Ga sautin kiɗa yanda yake tashi, sannan zazzaƙar murya yana kan dukan dodon kunnensa a lokacin. Wani irin sanyi ne ya ƙara ratsa shi a lokacin yake lumshe idanuwansa. Sautin kiɗan da yake ji ba ƙaramin kashe masa jiki yayi ba. A hankali yake motsi da lips ɗinsa, ido a lumshe ce, "Who is this girl? Me suke nema a gare ni?" Still dai bai buɗe idanuwansa ba, ya ci gaba da cewa, "'Yan mata guda biyu, ɗaya tana kaɗa jita, ɗaya tana rera waƙa. Kullum sai kun zo mun a mafarki, yanzu kuma sautin kiɗa da kuma sautin muryarku sun fara bayyano mun a zahiri. Shin me kuke nema a gare ni? Shin ku aljanu ne ko kuwa mutane? Ku bayyana mun kanku domin in gan ku. Ku daina azabtar da zuciyata haka. Ku daina hana ni bacci please. Idan wani abu kuke da buƙata, ku bayyanar mun da kanku kawai domin in sani. Ku gaya mun me kuke so, me kuke so, me kuke so? I say tell me, what do you want from me?" A tsawace ya ƙaraso magana tare da bugan jikin glass ɗin window da ƙarfi, wanda har sai da ma ya dagargaje glass ɗin window. Hannunsa ya ji rauni sosai daidai lokacin da komai ya ɗauke cak, babu hasken nan, sannan babu sautin kiɗa, kuma babu muryar waƙa. Ya faɗa sannan ya faɗa saman gadonsa yana cakuɗa sumar kansa tare da yin ihu tsabar juyawar da kansa ke yi. Ga wani irin ciwon da yake yi, haka ma yake ihu har sai da jijiyoyin kansa nan masu ƙarfi suka fito. Hakanan sojoji masu gadinsa suka jiwo wannan ihun nashi, da gudu suka turo ƙofar bedroom ɗinsa bayan sun wuce katon falo. Kamar yadda suka saba, haka suka yo kansa suna faɗin, "Oga, sorry, what's wrong with you? Sorry sir." Sai da suka yi masa allura da ake masa duk lokacin da wannan damuwan ta same shi kullum kafin hankalinsa ya dawo cikin jikinsa, sai kuma ya wuce da yin bacci. Dama kullum haka ne, da ihu yake tashi daga bacci na fitar hayyaci, domin dai ba a cikin hankalinsa yake ba yawanci, sakamakon mafarki da yake da 'yan mata guda biyu kuma sun gagara bayyana masa fuskokinsu. Wannan karan kuma sai sautin murya da ɗaya da kuma ma sautin kiɗan da ya suka bayyano masa a zahiri, wanda gashi nan yana gani. Idan ya tashi a wannan hali, akwai allura da ake masa wanda shi yake dawo da shi hayyacinsa, daga nan kuma sai ya wuce da yin bacci. Har fargabar kwanciya bacci yake saboda wannan matsala, shi yasa yake so ya koma Najeriya ya samu abban su su yi magana akan lamarin ko za a iya taimaka masa da wani abu. Bayan ya koma baccinsa, sojojin ne ma suka fice masa a ɗakin, kowa ya kama kan aikinsa, ya kama gabansa. Baiwar Allah tana kammala waƙa, daga nan haske ya ɗauke, ita ma kanta ne ya fara juyawa, ta rasa ma a wani duniya take. Da ƙyar take ja da baya har ta faɗa saman gadonta tana dafe da goshin kanta. Domin bacci ya riga da ya awon gaba da ita. ‘Yar amana tana dakatar da kiɗan, hasken wajen nan ya ɗauke, ita ma dafa kanta ta yi sakamakon juyawar da yake yi mata. Nan da nan ta faɗi a ƙasa. Daga nan ta nemi hankalinta ta rasa. Wannan al'amari da ya faru, aljanun ‘yar amana ne masu wannan aiki, ba wai wani ba. A iya mutum uku kawai suka bayyanar musu da wannan sirrin. Daga ‘yar amana sai kuma baiwar Allah da kuma Major General Razdin. Bayan su babu wanda ya iya jiyo sautin kiɗa ko kuma muryar baiwar Allah. Waɗannan haske su ne masu aiko da saƙo ta ko'ina, suna tare da waɗancan, suna tare da wannan, suna tare da ita karan kanta. Sukan ɗauki sautin kiɗan ‘yar amana ne suka aika wa baiwar Allah da ke Najeriya, sannan su ɗauki muryar baiwar Allah su aika wa ‘yar amana da ke bakin teku a ƙasar Misra. Sukan ɗauki muryar da kuma sautin su aika wa Major General Rasdin da ke ƙasar Australia. Ƙasar Misira nan aljanun ‘yar amana suka kai ta bakin teku. To, masu saurare, kamar yadda kuke ji, wannan littafin mai suna My Enemy, wato maƙiyina, ya samu rubutu ne daga gwarzuwa jaruma mai suna Asmita, ‘yar mutan Giyaɗe, Giyaɗe, jihar Bauchi.
Washe gari ranar Monday da safe, baiwar Allah tana kwance kan gadonta, har zuwa wannan lokaci bata samu farfadowa daga wannan dogon suma da ta yi ba a bacci. Da ƙarfin gaske aka turo ƙofar ɗakin cikin zafin nama. Hajiya Kilishi ce ta tsaya tana binta da wani kallo tare da taɓe baki ta ce, "Iye, ‘yar hutu, yarinya an samu guri dole a wataya." Haka ne. Da sauri ta nufi toilet ta je ta ɗebo ruwa a bucket, tana fitowa ta kwarara ruwan nan gaba ɗaya akan baiwar Allah da ke kwance tana dafe da goshinta. A ruɗe ta farfaɗo tana jan numfashi sama-sama, gaba ɗaya a firgice take. Da ƙyar ta iya saita hankalinta ta tsaye da shanyayyun idanuwanta akan Hajiya kamar wacce ma ta yi shekaru tana yin jinya. Duk ta bi ta rame ta zamo kalar abar tausayi. Bata ankara bata ji Hajiya Kilishi ta zabga mata wani mari tare da faɗin, "Tashi, tashi dan kutumar ubanki. Ni za ki rinƙa yi wa irin wannan kallon? Yau zan ga waye gatanki a cikin gidan nan. General ya tafi, yanzu kallo ya koma sama, don haka ki biyo ni falo yanzun nan." Ta ƙarasa magana tare da jan dogon tsaki ta fice. Ita ko baiwar Allah tana zaune hannu akan fuska, wasu zafafan hawaye ne suka fara gangaro mata akan kunci. Da haka ta tashi ta nufi toilet ta yi alwala, sannan ta fito ta yi sallar asuba domin yau ta makara sosai, ƙarfe 7 yanzu haka. Bayan wasu mintuna ta kammala tare da jero addu'o'inta, sannan ta miƙe za ta yi hanyar fita, ta zura dogon hijab ɗinta, sai ga Minal ta shigo da bala'inta. Ganin baiwar Allah ya sa ta tsaya tana balbale ta da masifa. "Ke wato don kin raina ma mutane hankali, tun ɗazun matar gidan ta zo da kanta ta kira ki amma kika ki zuwa dan bura ubanki, saboda kin mayar da mutane mahaukata ko?" Baiwar Allah kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Ku yi haƙuri, sallar asuba na yi." Bata ƙarasa magana ba ta ji Minal ta kamo kunninta ta murɗa da iya ƙarfin gaske tana faɗin, "Sallo, kin ji ko? Sallo na ce, ‘yar gidan Akarami, taho mu je munafuka kawai." Ta ja kunninta suka fice falo. Ba ƙaramin murɗe mata kunne ta yi ba, da haka ma har suka ƙarasa cikin falo yadda sauran mutanen gidan gabaki ɗaya suka taru. Suna isa Minal ta wurgar da ita a ƙasan kafet. Ga Hajiya Kilishi tana zaune ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya sai hararan baiwar Allah take. Sai kuma 'yan mata guda biyu twins, su ma suna zaune a kujera ɗaya, kowace idanuwanta akan wayar hannunta. Sai Minal wacce zamanta kenan akan kujera, idanuwanta akan baiwar Allah. Ummi ce kawai dai bata nan, tana can ɗakin ta bata farka ba, ita da ‘yar Tini. Hajiya tana kallon baiwar Allah ta ce, "Na kira ki shine ma za ki ɓata mun lokaci ko?" Baiwar Allah ta ɗago ta ce, "Hajiya, sallah." Bata ƙarasa magana ba Hajiya ta harbe mata da ƙafa, ta harbe ta da ƙafa. Ɗagowa ta yi da ranannun idanuwanta tana kallon Minal wacce ita tana cin cingam. Nan da nan lips ɗinta ya fashe sai jini yake, takalmi mai tudu ne dama a ƙafarta. Su kuwa ko ina za su je da takalmi a ƙafar su oho. Kwanciya ne dai kawai idan za su yi suke cire takalmi, amma duk inda za su taka a gidan nan abin da ta fahimta shine akwai takalmi a ƙafansu. "Idan na sake jin an yi magana ke ma kin buɗe wannan ruɓaɓɓen bakin naki ke ma kin yi magana ko, to wallahi kin san sauran." Hajiya Kilishi idanuwanta akan baiwar Allah ta ce, "Me sunanki?" Hankali ta ce, "Baiwar Allah." Cikin zafin rai Hajiya Kilishi ta ce, "Kowa ma ai bawan Allah ne don ubanki." Baiwar Allah sai ta yi shiru kawai, ta yi shiru ta kasa cewa komai. Hajiya Kilishi ta ci gaba da cewa, "Ina so ki sani cewa wannan gidan ba wai kin shigo shi saboda ki huta ba ne. Baccin safen nan dakatar da shi zaki saboda ba kya da ‘yancin yin baccin safe sai masu gida. Wacce take zuwa yi mana aiki a gidan nan yau na sallame ta saboda ba na tara 'yan aiki a gida su yi yawa. Guda ɗaya nake riƙewa, ita kaɗai ta ishe ni, saboda haka ki ɗaura ɗamaran yin aiki ɗaya ke kaɗai a cikin gidan nan. Aiki na farko shine zaki tashi da asuba ki fara share-share da goge-goge su dining table da kitchen, kujerun falo da plasma da fridge, gaba ɗaya zaki goggoge. Ba ma sai na lissafo miki ba, ke ma kin san abin da ya dace ki na aikin gida tunda ke mace ce. Daga nan zaki haura sama ki je ki bi ɗakunan yara na duka ki gaggyara musu, ki musu duk abin da ya kamata, ki wanke musu toilet gaba ɗaya. Sannan ki sauko ki dawo ƙasa. Ki sake haurawa saman ɗakina, ki shiga nan ma ki gyara mun, sannan ki wanke min toilet. Ɗakin mijina kuma ban baki izinin shiga ba ko so ɗaya. Bayan kin kammala sai ki shiga kicin ki mana girke-girken abun breakfast. Kuma ke ce za ki rinƙa yi mana girki kullum daga safe har rana har na dare, sannan ki tattara ki wanke kwanuka. Still idan kayan yara na sun yi datti za su tattara miki, ki je ki wanke musu tas ki goge musu. Ƙarin ayyuka kuma sai matasan gidan sun dawo za ki yi bayani, kin ga can?" Ta nuna upstairs part ɗin su Rasdin, ta kuma cewa wancan part ɗin duk ɗakunan gidan nan baya sun girma domin dai kowane ɗakinsa Akwai falo da kuma bedroom. Duk ɗakunan gidan nan ba wanda ya kai su girma. Kowanne ɗakin akwai falo da bedroom da toilet. Duk sai kin bi kin shiga kin gyara musu. Da zaran sun dawo, sannan kina kammala girki, kowanne zaki kai mishi ɗakinsa ne, saboda su ba sa cin abinci a cikin mutane. Kowa da dining ɗinsa a cikin room ɗinsa. Ki shirya yarinya, ba hutu kika zo yi ba. Hajiya Kilishi tana iddasawa ta tashi ta yi hanyar fita tare da faɗin, "Ni zan wuce gurin aiki, sai na dawo. Sannan ke kuma Minal, bana so kina makara a wajen aikin ki, ki samu ki shirya ki tafi." Minal ta ce, "To Momi, sai kin dawo." Ita ma ta yi magana tare da miƙewa tsaye za ta haura sama. Idanuwanta akan baiwar Allah ta ce, "Madam, zaman me kike yi ne? Ba za ki fara aikin ki ba ne?" Baiwar Allah tashi tai tana girgiza kai alamar a'a. Da sauri ta miƙe ta fara karkaɗe kujerun falo tana goggoge su. Su masu Finki ne suka tashi tare da faɗin, "Ga can tilin kayan wanki. Idan kin kammala aikin gida sai ki hau wanki kuma." Suka ƙarasa tare da haurawa upstairs. Tun da baiwar Allah ta fara aiki bata tsaya ba sai da ta kammala share-share da goge-goge har da masu kicin da gyaran ɗakunan gida gaba ɗaya da su wankin toilet, sannan ta shiga kicin za ta girka abin breakfast. Tana cikin aikin sai ga Ummi ta shigo tana jinjina kai ta ce, "Kin sha aiki sosai anti baiwar Allah, sannu da ƙoƙari." Juyawa ta yi da murmushi a saman fuskarta tana kallon Ummi ta ce, "Ai ni aiki baya ban wahala, yanda ka san wasan yara haka na ɗauki aikatau. Ai motsa jiki ne, yawan kwanciya ma illa ce ga rayuwar ɗan adam." Ummi girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Allah sarki, su kuwa suna ganin kamar ma hora ki suke yi. So nake sai Abba ya sauka daga jirgi, idan ya huta sai na kira shi na sanar masa duk abubuwan da suke faruwa." Baiwa Allah riƙo hannun Ummi ta yi sannan ta ce, "Please sister, ki mun wata alfarma guda ɗaya nake nema a wurinki." Ummi da sauri ta jinjina kai tare da faɗin, "Yes, ina jin ki." Baiwar Allah ta ce, "Dan girman Allah, duk abun da aka yi mun a cikin gidan nan kar ki sanarwa Abba. Haka duk abun da za a yi mun wahala ne, na riga da na saba tun ina yarinya, saboda haka babu abun da zai sha mun kai akan duk aikin da za a sanya ni na yi shi a cikin gidan nan, kin ji? Wannan shine alfarma da zaki min, kin ji? Ba na son Abba ya rinka tayar da hankalinsa a kaina, na kamar ma bashi da lafiya. Ni dai kan in dai zan samu ci da sha kuma idan dare yayi zan yi bacci, alhamdulillah. Ki kwantar da hankalinki, ki rinka kawar da kanki kawai akan duk abubuwa da za a yi min, kin ji? Kar ki bari ya sani." Ummi idanuwanta a cikin na baiwar Allah cike da tausayawa take kallon ta. Ta ce, "Gaskiya kina da kyakkyawar zuciya kamar yadda fuskar ki take da kyau da ɗaukar hankali. Especially ma idan cikakken namiji yayi ido huɗu da ke." Baiwar Allah bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba jin abin da Ummi take faɗi, ta ce, "Ke dai kan kina da abun ban dariya wallahi." Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, "Da zan rinka ganin ki a cikin yanayin farin ciki nan, ai da na fi kowa shiga farin ciki." Ita ma baiwar Allah murmushi take yi. Ga dimple ɗinta yadda yake lotsa in ta yi murmushi, gwanin burgewa. Lokaci guda ta ɗan sau fuskanta tana motsi da lips ɗinta, idanuwanta akan Ummi, tana so ta yi magana amma sai ta fasa. Ummi ta ce, "Ehe, tell me, me kike son cewa? Ki faɗa kin ji, ina jin ki." Da fara akan fuskar baiwar Allah ta ce, "Ni dama bayan ku akwai sauran 'yan gidan waɗanda ba sa nan ne?" Ummi ta ce, "Sosai ma, suna nan tafe, kwanan nan zaki gansu. Jaruman gidan su biyu ne amma tamkar mutane dubu suke, Razdin da Roshan, su ɗin twins ne. Iya su biyu ne kawai dai ba sa nan a gidan nan, amma kowa wanda kika gani to su ne 'yan gidan." Baiwar Allah zaro ido ta yi jin yadda Ummin take yabon su, ta jinjina kai sannan ta ce, "Ni fa na ɗauka iya ku mata ne kawai dai babu yaro namiji, amma duk Hajiya ce ta haife ku ko har su?" Ummi sauƙi numfashi ta yi sannan ta ce, "Kin ga anti baiwar Allah, ni yanzu yunwa nake ji, bari na taya ki idan yin girkin saboda mu mu gama da wuri, muna yi muna hiran mu." Baiwar Allah cikin nuna farin ciki ta ce, "To shikenan, ba dama." Ummi ta ɗauki blender ta fara niƙa mata kayan miya domin farfesun cikin za ta yi, ita kuma ma baiwar Allah za ta yi wainar masa. Haka suka fara aikin su, gurin nan yayi tsit. Sai can bayan wasu mintuna baiwar Allah ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Sister, baki bani amsa ta ba fa." Dariya Ummi ta yi ganin yadda baiwar Allah take son jin labarin su Razdin da kuma Roshan. Ta ce, "Yauwa, kin tambaye ni akan cewa Hajiya ita ta haife su ko?" Ta yi ajiyan zuciya sannan ta ci gaba da cewa, "Gaskiya ba Hajiya ba ce ta haife su, su ma mamansu daban, ni kaina ban san mamansu ba.
Kai ƙarewa ma a yadda na ji su kansu twins ɗin ma ba san mamansu ba, saboda a lokacin da ta haife su a ranar Allah ya mata rasuwa. Bayan wasu shekaru kuma abban mu ya auro hajiyan mu, kin ga dai ita ma momi bata san maman su Uncle Din ba. Bayar Allah a cikin rashin fahimta ta ce, "Uncle Din kuma du?" Murmushi Ummi ta kuma yi tare da faɗin, "Uncle Din shine Rasdin, haka muke kiransa da shi domin dai shi ɗin ya cancanci sunan, baya ɗaukar kansa a matsayin yaya sai dai uba. Hakan yasa ake kiransa da Uncle Din. Shi kuma ɗayan sarkin smiling, ya Roshan kenan muke ce mai. Shi wannan a matsayinsa ya zauna na yaya kenan." Bayar Allah jinjina kai ta haka kawai sai murmushi take ta yi. Ta ce, "Amma kar ki ce na cika ki da surutu. Shin yaya Roshan ɗin yana da yawan murmushi ne? Amma kuma zai iya kasancewa kamar su ɗaya ko kamar yadda ake samun 'yan biyu masu kama ɗaya ba ka iya bambance su." Ummi ta juyo tana kallonta da murmushi akan fuskarta ta ce, "Suna kama amma ba sosai sosai ba. Shi Razdin ya fi Roshan haske sosai kamar Balarabe haka yake. Da ke mahaifiyarsu Balarabiya ce 'yar ƙasar Makka. To Razdin ita ya ɗauko a kyau. Da farin fata ma duka nata ne. Sannan yana tara suma sosai a kansa. Yadda ka san gashin mace, mace ma 'yar Indiya, domin sumar kansa har gadon bayansa ga laushi kamar auduga. Sannan yana da ƙirar jiki sosai domin ya fi Roshan tsayi da faffaɗan jiki da komai ya fi Roshan. Kasancewarsa shi ɗin soja ne, yana da yawan motsa jiki. Major General Rasdin yana da matsayi sosai a ƙasar Australia." Ta dakatar da magana tare da juyawa ta kalli baiwar Allah daga ta ga duk ta bi ta haɗa gumi, sai faman zazzare ido take tamkar wacce ta yi wani aikin ƙarfi. To, ana dai ba ma baiwar Allah labarin waɗannan jaruman namu. So, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.